Jama'a, barkanmu da warhaka a tashar tamu da za ta dinga kawo bayani game da mawaƙan Hausa, musamman Kannywood. Hamisu Breaker fitaccen mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood, wanda yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa a masana'antar Kannywood kuma mawaƙin soyayya. Tunda Hamisu Breaker ya saki wani waƙa mai suna Har Abada a watan da ya gabata, mawaƙin bai sake saki wani wakan da ya yi shi kaɗai ba, amma ya saki sababbin waƙarsa waɗanda sun yi haɗaka da abokan sana'arsa, kamar waƙar Zanen Zabo waɗanda sun yi haɗaka da Kashimu, Umar M Sharif da Nura M Inuwa, Musayar Kallo wadda sun yi haɗaka ne da Salim Smart. Hakan kuma Hamisu Breaker da Ado Gwanja suna shirye-shiryen fitar wani sabon waƙar su wadda ba su bayyana sunan waƙar ba. Kwanakin bayan nan ne Adam A Zango da Hamisu Breaker kuma sun sanar da wakan da zai fito kwanan nan mai suna Diana Remix. Tun bayan da bidiyon gasar rawar matar aure ya zama ruwan dare gama duniya arewacin Najeriya da aka yi lokacin bikin sallah, sai hankalin mutane ya koma kan waƙar tasa suka yi taka rawar. Wannan wakan taken shi shine Jarumar Mata, wadda Hamisu Breaker Ɗorayi ya rera ta, duk da cewa mawaƙin ya ce ya yi waƙar ne a ƙarshen shekarar 2019 kuma ya sake ta ne a farkon shekarar 2020. Hamisu Breaker ya kasance mawaƙi ne kuma jarumi wadda ya yi fice a faɗin Najeriya, musamman arewaci da ma nahiyar Afirka da ma wasu ƙasashen Turai. Mawaƙin ya kasance haifafen garin Kano, an haife shi ne a shekarar 1992 a Ɗorayi Ƙarama da ke ƙaramar hukumar Gwale. Mawaƙin ya yi firamare da sakandare a Ɗorayi, amma yanzu ba wani rahoton da ya nuna ya ci gaba da karatunsa. Mawaƙin na ɗaya daga cikin mawaƙan Hausan da suke fitar da waƙoƙi kusan kowane wata. Watan da ta gabata ma mawaƙin ya fitar da wani wakansa mai suna Har Abada, wadda waƙoƙin yanzu haka ya sa masu kallo sama da 50,000, kuma yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa wadda suke tashe yanzu. Sai dai Hamisu Breaker ba a ganin waƙoƙinsa cikin fina-finan Hausa. A cikin hiran da mawaƙin ya yi da mujallar fim, ya bayyana dalilin da ya sa ba a saka waƙoƙinsa cikin fina-finai, inda yake cewa gaskiya ba a cika ji na ba. Dalili na na farko shine yanayin saƙon da na zo da shi ba irin na fim ba ne, kasancewar yawancin wakan fim ana sanya maza da mata ne, ni kuma namiji ne kawai. Kuma na lura da yadda na kawo wani sauyi, kuma Allah ne ke yin komai, kuma ina godiya ga Allah domin kwarin gwiwan da nake da shi bai faɗi a banza ba, domin jama'a sun karɓa kuma da mansu ake so sun karɓa. Wannan yasa ban raja'a kan waƙoƙin fim ba ko da aka fara jina, domin mutane sun fi son juna a irin waƙoƙin da nake yi. Hamisu Breaker fitaccen mawaƙi ne wadda yana ɗaya daga cikin mawakan da suke kula masoyansu, domin kuwa Hamisu Breaker bai so ya ga ran masoyin shi ya ɓace, kullum tunaninsa shine ya faranta wa masoyansa.